Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake yanka rigar blouse. Misali, wannan shine yadin da zan yi amfani da shi, dolphins ne. Ga shi na auna inci 17. Inci 17 na auna, a ninke yake ninki biyu, sai na ƙara lanƙwasa shi sai zama ninki huɗu, sai na bar space na wato zip allowance. Nan inci 8 ne, nan kuma inci 1 ne. Kamar yadda kuke gani, ga shi yanayin yadda na ninka shi. Daga nan sama zan auna inci 2, shine wuyan kenan. Zurfin kuma zan auna inci 3, shine wato wuyan rigan, gaban rigan kenan, shine wannan. Sai na auna shi, gashi kamar yadda kuke gani. Wannan shine wato gaban rigan kenan, na fitar da wuyansa. Sannan sai na zo sai na auna kamar inci 2 haka ko 2.5, sai na samar da kafaɗar rigar, sai na ja shi zuwa inci 5. Sannan sai na shape ɗin wato gurin saka hannu, gashi kamar yadda kuke gani na shape ɗin gurin hannu. Nan kuma zan auna kamar inci 7, sai na alama, sai na jawo shi, sai na shape ɗinsa. Sannan sai na dawo bayan rigar, shi kuma zan wato samar da bayan ne, wato zurfinsa ba zai kai na gaban zurfi ba, wato zai zama high neck ne daga bayan kenan kamar yadda kuke gani. Kai tsaye zan sa almakashi zan yanke shi. Ba lallai ne ka bi wannan hanyar ta gurin yankan ba, amma na bi ne sabida na yanka na bayan, sannan sai na dawo sai na ƙarasa yanka wato pieces na gaban kenan. Sannan nan kuma zan zo zan fitar da gurin shape na hannun rigar, zan yi mata shape kamar yadda kuke gani, sannan sai na zo sai na cire. Kai tsaye idan na fitar da shi zai zama na fitar da gaban riga tare kuma da bayan riga a lokaci ɗaya. Sannan bayan rigar zai zo da gurin saka zip ɗinsa a rabe. Wannan shine gaban rigan, wannan kuma shine bayan rigan, gashi nan gurin sa zip ɗinsa ya bayyana ba tare da na zo na farka shi daga baya ba. Saboda haka tsayin inci 9 ne zan yi amfani da shi. Tsayin rigan kenan inci 9 na saka sama. To wannan da kuke gani shine tattaran, wato tattaran ƙasar rigan kenan. Tattaran ƙasar rigar inci 60 na yi amfani da shi sau biyu. Sabida haka tsayin kuma na yi amfani da tsayinsa na yi amfani da inci 22 ne. Sabida haka ga shi yanayin yadda ya kasance. Wannan shi kuma net ne wanda tare da shi zan haɗa sama rigar kamar da kuke gani. Zan shimfiɗa shi a na saman. Sabida haka wannan shi kuma landing ne, za ka zo sai ka sa landing a jikin sama rigar. Za ka yi wa landing na gaban, sannan na bayan shi ma za ka yi masa landing, sannan sai ka zo sai ka saka landing a jikin tattarar, sannan ka dawo ka yanko plain net, wato net wanda ba shi da kwalliya, shi ma sai ka haɗa da shi a cikin tattarar. Wannan gashi na saman ne shi muke yankawa landing ɗinsa, sannan na bayan shi ma za ka yanka masa landing ɗinsa. Ina yanka su ne daban-daban sabida yanayin shape ɗin ya ɗan bambanta. Shi wannan a rabe yake, sannan kuma wuyansa ba mai zurfi ba ne. Shi ne dalilin da ya sa wato na samar da shi daban-daban. Shi kuma wannan kalar, wato kalar net ɗin da kuke gani, baby net, gashi nan kamar yadda kuke gani mai kwalliya ne. Shi ma zan saka shi, wato tsayinsa shi kuma abin da zan sa inci 26, wato ya fi wancan kenan tsayi da inci 4. Sannan kuma faɗinsa kwatankwacin wancan ne kamar yadda na ce, wato inci 60 sau biyu kenan. Ya danganta da yanayin yadda ka yi amfani da shi. Idan kana so tattarar ta yi yadda ya kamata, to za ka yi amfani ne da adadin yanayin yadda na saka wato net ɗin, ko kuma in ce faɗin net ɗin. Wannan wato plain net ne, wato baby net ne, amma mara kwalliya, wato wanda babu kwalliya a jikinsa. Shi ma za mu saka shi a cikin tattarar, wato zai zama a cikin tattarar shi ma kwatankwacin tsayinsa da faɗinsa, kwatankwacin wato yanda na yanko wannan na bayan ne. Sannan shi kuma wannan shine landing. Sabida haka shi ma ga shi nan tsayinsa shi kuma baya ƙarasawa a tsayin dolphins ɗin da na yi amfani da shi, ko kuma in ce tsayin net ɗin. Sabida haka wannan shi kuma zan samar da belt ne na jikin rigar kamar yadda kuke gani, ga shi nan da shi zan yi amfani. Zan yi amfani ne da inci 18, ya danganta ko inci 20 ko sama da haka ko kuma ƙasa da yanayin yadda na saka. Amma ni ga shi yanayin yadda na yi amfani da shi.
Sabida haka sai ka yi mai shape, sannan sai ka dawo sai ka ɗinke shi idan mun zo ɗinki. Amma yanzu abin da muke nunawa ne hanyar da za a bi a yanka. Sabida haka idan kuna biye da mu a cikin bidiyoyi na, insha Allahu za ku ga hanyar da na bi wajen wato ɗinka ita wannan riga. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. Muna godiya sosai, sai mun haɗu a wani bidiyon.